Addinina, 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 in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine addinina. In kaga haske shine, in kaga haske shine. Dama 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 an gane, wanda bai gane ba dama zai gane. Addinina abin so ne, addinina yana son mai kyauta ne, addinina yana son mai jin kai ne. A je makaranta dan Allah, komai za ka yi yo ka yi dan Allah. In ka ce Allah so manzan Allah, ka yi wa iya.
A daidai wannan yanayin, na tabbatar kamar yanayi da ni da kai kusan duk abu ɗaya ne.
A'a, yanayin ba ɗaya ba ne. Kai da kake da tabbaci?
To amma tabbacin budurwa kana ganin zai iya kawo miji ne?
Ba malam ya je ya yi magana da iyayenta ba?
Shi ne abin da nake mamaki ni ma. Ban san abin da ya zo ya faru ba kuma hakan ya faru.
Kai naka da sauƙi, bai kamata ka yarda da ɓangare ɗaya ba ba tare da an ji daga iyayenta ba.
Kuma fa kamar haka ne.
Haka ma za a yi. Bai kamata ka zauna kana jiran a baka tunanin yadda za ka yi game da haka ba. Farfesa yana ganin girman mahaifinka kamar yacce kowa ke ganin girmansa a garin nan. Saboda haka dole ne ka kiyaye abin da zai zubar masa da mutunci a idonsa.
Gaskiya ne, yanzu na hango abin da kake ƙoƙarin nuna min. Tabbas haka ne.
To yanzu ka gane, yanzu ni ne za ka mai da hankalinka a gurina domin mu taru mu samar da mafita.
Mafitarka ita ce jajircewa.
Ni iyayenta ba su san ni ba.
To ba sai a sanar da su ba?
Ta ji tsoron sanar da su domin ta riga ta amsa wancan.
To banda kai, abubuwa nawa ne ake amsa kuma a zo a samu ba yadda ake so ba?
Fasawan ai sai da dalili.
Dalilin samar da shi ake yi, ƙirƙirarsa ake yi, ba dole sai da shi ba.
Kar da mu yi abin da karo na farko za mu yi nadama. Kar da mu yanke alaƙarmu da su.
Kaga komai yana da farko, idan ba a gwada ba, ba za a taɓa sanin me ake ba. Da gwaji ake samun farko.
Kana ƙarfafa mini gwiwa.
Ya kamata ƙwarin gwiwarka ta yi ƙarfi, ya zama kamar dutse yanda ba za a sake firgita ta ba.
Gaskiya ne, yanzu me kake ganin ya kamata ne?
Tashi za mu yi, don muna da isasshen lokaci, za mu je mu ga likitan nan, daga nan sai mu ƙarasa gidan su Hajara. Kaga da yake ka ji ai magana Hajara, kai ne kafi kowa, kai ne farkon tashi yanzu a wannan wurin. Mu je.
Za mu so juna mu yi dan Allah, an yi mu'amala domin Allah, in ko da ƙiyayya ce za ka yi, ka yo ta dan Allah, in kai koma menene in za ka yi, ka yo domin Allah. Allah na kallon ka.
Wazir.
Ba ka ganin.
Gida. Hope ina tunanin ba ku shirya aikata irin abin da mutanen baya suka aikata ba ko?
Mai gida, wancan ba su da hankali, ba su san darajan aiki ba. Kai me kake buƙata yanzu?
Mai gida, ba ma son yawan cika ba da labari, saboda yawan magana yana rage ƙarfin aiki. A gane ko rashin jini rashin tsaga.
Matata nake so a ɗauke a je a ajiye min ita a wani waje.
Mai gida, matanka kuma?
Ƙwarai.
Ya kamata mu yi mamaki mai gida, saboda gaskiya ba mu saba yin aiki irin wannan ba, so amma daga ganin aikin mai sauƙi ne.
Sanin cewa ba ku taɓa aiki irin wannan ba, shi yasa nake so ku ba shi muhimmanci. Kada ku nuna sani, kada ku nuna sabo.
An gama mai gida.
Idan na shirya inda za ku ɗauke ta, da inda za ku ajiye min ita, zan sanar da ku.
An gama oga.
Addinina, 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 in ka ji mai sauƙi shine, na ce abin sauƙi shine addinina, in ka ga haske shine, Kaga haske shine dama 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 an gane wanda bai gane.
Anna'imatu na'ima, kowa ke yake son samu duniya da lahira na'ima.
Yanzu dan kai baka da kunya, ka gana hanya ka zo ka tare ni.
Kina ji? Kar ki damu, ki haƙuri ki fahimce ni. Shi kansa Jauro rashin fahimta ne, amma idan ke kika fahimce ni muka daidaita ni da ke, wallahi shi karan kansa zai fahimci maganar nan, sai ya zo tsaye da magana tsayayya.
To albasharanka.
Goro.
Ni da kai ko a lahira ba zan haɗa hanya da kai ba, saboda baka san darajar iyayena ba. Ni kuma ba na mu'amala da mutumin da bai san darajar iyayena ba.
Ayi zumunci domin Allah, a ɗaura aure domin Allah, in za mu so juna mu yi dan
Ashe ba ki da hankali? Ashe girman da na ga kin girman banza kika yi? Ina tunanin kin girma ki aure ki huta. Haba Hajara. Ya za a yi ga hutu Allah ya kawo maki ki zo zaki mani wannan magana. Anya kuwa da yaron nan ya zo jiya bai hure miki kunne ba kuwa?
Wai kaka, me yasa na ga dukkin wani ruɗewa haka kin tashi hankalinki?
Dolen ta da hankali na mana. Ya ana shirin a yi abu ke ki zo man da maganan banza. Wallahi to ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni, kar ki kuskura ki bari raina ya ɓaci. Ki kiyaye ni.
Wallahi kaka, na karɓi tayin farfesa ne a lokacin kawai saboda bani da wani zaɓi domin in cika miki burinki a wannan lokacin.
Gashi nan kina so ki lalata komi, ki lalata gurin nawa? Me ya zaki da Abubakar? Saurayi ne fa. Samarin zamani mayaudara.
Amma kuma kaka, ke burinki ba dai in yi aure ba?
Shi ne na ji a jikina na hango auren ku kurkusa. Gashi wani ya zo yana so ya ruguza wannan batun auren. Shaiɗanin yaro.
Inna lillahi, haba kaka. Me yasa zaki ɗauki abin da zafi haka?
Wallahi idan ina da daraja da mutunci da zaki kira ni a matsayin uwa, kan sake ganin kin yi yunƙurin yin wannan gangancin.
Gaskiya ne, a matsayin uwa kike, domin ban san kowa ba, ban san kowace uwa ba sai ke kaka. Yanzu wannan magana har ta kai haka?
Dama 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 an gane wanda bai gane ba dama zai gane.
Saidi.
Am.
An bani labarin cewa an ganka da wata yarinya a ƙofar gidan nan. Na san ka ji abin da nake kuma ka fahimta. So amma abin da na fahimta, Maimunatu ce. Kar ta ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Baka da buƙatar a ce sai wani ya gaya maka wane ne ni. Baka da sha'awar sai wani ya gaya maka menene kima da daraja da martaba irin ta gidan nan. To na sani kuma cewa baka da buƙatar wani yi maka tafinta sanar da kai irin fushin da nake da shi. Domin idan na tashi yin fushi ban iya ba. Allah ya sauka.
Ku zo mu je Site and Life.
Khadija mai numfashin ku ce ke muku sallama.
Habiba Abdullahi Yari ke muku sallama.
Ɗauke da albishir na kamfanin nan shahararre
a ɓangaren tsara gine-gine, wato Site and Lifestyle.
A yanzu haka kamfanin yana kan gina rangaɗaɗɗun gidaje
na Queens Amina Amina.
A gidajen an tanadi dukkanin abin da zai inganta walwalar
Kama daga cikakken tsaro, wadataccen wutar lantarki,
wajajen shaƙatawa, Wani abin sha'awa a nan shine babu garaje wurin biyan kuɗaɗen ga wanda bai da halin biya ga baki ɗaya.
ruwan sha. Domin kuwa akwai damar biya a hankali. Bugu da ƙari, rukunin gidajen Queens Amina na tsakanin makarantu biyu na gwamnati da ma na kuɗi masu inganci, wato Al-Amin International da Hilltop Model School. Babban burinmu a kamfanin Site and Lifestyle shine
inganta hanyar mallakar gidaje cikin sauƙi.
Site and Lifestyle
su ne ƙarshe a fannin gine-gine na zamani.
Don samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe, sai kamfanin nan na Site and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Site and Lifestyle, Queen Amina, The Hilltop Lloyd.
Ku zo mu je Site and Lifestyle. Gini ne ka zo Real Development, ga Can gini.
Shin bana muku albishir ba da hanya mafi sauƙi wanda za ku mallaki muhalli a babban birnin tarayya Abuja? To lallai kar ku bari a yi babu. Domin kuwa Brill Developers tuni yayi nisa na gina rukunin gidaje na Moonstone da ke Jahi Abuja. Aikin nasu na daban ne, domin kuwa aljannar duniya ne da ke Abuja ta fannin samar da dukkanin ƙayatattun tsare-tsare da ya haɗa da wutan lantarki mai amfani da hasken rana, ruwan sha, tsaro, gurin wasan yara kusa da kai ba tare da yaronka ya yi nisa da kai ba. Bugu da ƙari, akwai katafariyar plaza na cinikayya, kasuwarka a kusa da kai ba sai ka yi nisa ba. Cikin sahun farko na samun damar mallakar gida a birnin tarayya Abuja. Brill Developers mu ne na gaba kuma mu ne ƙare zance.
Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samar da gidaje a Abuja kuma a sauƙaƙe.
Gini ne ka zo Brill Development, ƙawataccen gini. Gini na gani na faɗa. Ka ga komai wadatattu.
Anti.
Na'am, tsohuwa, ina zuwa kuma haka da ranar nan?
Anti, zan je in karɓo magani ne.
Magani kuma? A ina?
Manta shi ne a gurin ya sayyadi, shi kansa ma bai san na bar shi a wurin ba.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Yauwa, ga mai gidana ya dawo. Ko da shike tunda ya dawo ki tambaye shi mana, sai ki je ki anso.
A sai ta tambaye ni ba, ai na ji uzur da ta bayar. Tana iya tafiya.
Eh, lokacin na kira shi ne sai ya ce ya je makaranta. To kuma ya ce malam ne ya ce ya je, kin ga ai ba zai bari ya zo don ya kawo min magani ba. Kuma gashi lokacin shan maganin nawa yayi, bai fi minti 15 ba, shine nake sauri in je in karɓa.
To, sai kin dawo.
To shikenan, na gode.
Allah ya tsare. Sannu da dawowa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wannan ita ce kike ban labarin ta a waya?
Wallahi ita ce baƙuwar tamu, ga ta nan kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Amma duk da haka wai iyayenta za su yi mata auren dole.
Gaskiya ban yi mamaki ba don ta gudu.
Ina shan mamakin iyaye da har yanzu ba su daina wannan ɗabi'ar na yi wa 'ya'yansu auren dole ba, wanda hakan a addinance ma ba abu ba ne mai kyau.
Kina da mantuwa, Fati. Ai wannan al'ada ne na mutane su take abin da ya shafi addinin Musulunci kuma su yi biris da shi.
Kuma fa haka ne?
Ina so in ɗan watsa ruwa don ina da minti nan da minti 20. Akwai ruwan zafi?
To, abinci kuma fa?
A'a, za mu ci abinci a can idan ba matsala. Ruwan zafi dai nake buƙata idan akwai.
Eh, hita a kunne take.
To za mu.
Bismillah. To, sai ka fito.
Addinina, addinina, addinina.
Wa alaikum salam. Sayyada. Wato na san irin yanayin tarbiyyar da kika samu da ilimin addini daidai gwargwado. Kuma gaskiya ina yabawa da yadda har kika yi zurfi, kika yi nisa a cikin harkar addini, wanda har yake ɗan bani wani tunani irin kin fahimci abubuwa da dama, musamman irin rayuwar bayin Allah da suka gabace mu. Tarihi ya nuna yadda addini ya koyar da irin zamantakewa. Ni ma gashi kin saka ni a hanya har na fara ganewa. Amma abin da yake bani mamaki, yanayin yadda wasu ba su fahimci irin zamantakewar da ya kamata a ce sun fahimta ba. Yanzu wannan lamari ya za mu ɓullo masa?
Daddy, shi kansa fahimtar nan fa baiwa ce, sai Allah ya baka. Yawanci matayenmu na ƙauye ba su da ilimi, amma kuma sun ɗauki kishiya abokiyar rayuwa. Musamman ma in suna son mijinsu, su da kansu ma za su ce a musu Kishiya kuma su ba da goyon baya. Amma dai 90% ɗin matanmu na nan birni sun ɗauki kishiya abokiyar gaba.
Absolutely, abin da muke gani kenan.
Kuma yawanci, Daddy, kawai son rai ne, wani kishi ne, wani kawai dai son zuciyarka wanda fa Allah ne fa ya faɗa. Kuma sunna ce fa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma gabaki ɗaya muke faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu a daidai wannan gaɓar, ga shi dai kamar yadda kika faɗa, wasu sun riƙi kishiya a matsayin abokiyar zama, wasu kuma suna ganin kamar wata matsala ce. To ya za mu ɓullo ma wannan lamarin?
Daddy, zuwa za mu yi mu same ta mu mata bayani, insha Allah za ta fahimta.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Insha Allah.
Fine.
Kuma Daddy, Allah Ubangiji ya ba mu mazaje na gari wanda za su fahimce mu.
Kin san me yake yawo a ƙwaƙwalwata a kullum? Wato ina miki addu'a every time. Abin da nake miki fata, Allah ya haɗa ki da mutumin da ya san darajar zinariya. Kin dai san zinariya a ɓoye take ko? Ba wai a bayyane take ga fili kowa ya zo ya gani ba. To ina miki fatan Allah ya sada ki da mutumin ƙwarai da zai riƙe ki tsakani da Allah.
Kai Daddy, kana fasa min kai haka.
Gaskiya ne, that's my prayers for you every time.
Na yi sa'a, na zo daidai lokacin da ka fito. Yau dai babu nawa babu delay.
Kai fa ya kamata na yawa wannan maganar.
Ya kamata mu je asibitin nan fa.
Yarinyar nan ta zo yi nan kuma?
To ba na ce ga amsar ba. Amma idan zan yi lalube zan iya cewa ta zo nan ne domin neman rigima da fitina kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san salati kuke na gani na. A ruɗe kuma a kiɗime.
Me ya kawo ki? Wallahi akwai babbar matsala.
Na zo ne don na san halin da ake ciki. Ka san ba zan taɓa barin ka ba. Ba kuma na zo ne don ka ajiye ni a gidan yayarka ba. Abin da ke cikina ne kawai nake ƙoƙarin ku taya ni domin a kawar da shi.
Me yasa kin kasa fahimtar matsalar da kike ƙoƙarin saka shi a cikin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Mai Nasara mai zoben hatimi wanda muke yi laƙabi da Kafi Azurfa. Wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama wa'inda wasu ba za mu iya faɗa maku su ba saboda yanayin lokaci, sai dai in kun kira kun mana magana. Wannan zobe ban fitar da shi daga komai ba sai daga ayoyi cikin ayoyin Alƙur'ani mai tsarki. Wannan zobe idan mutum ya anshe shi ya ga biyan buƙata, ya ce mana mun yi shirka ne ko mun yi tsafi ne saboda biyan bukatan da ya gani, to babu komai da za mu ce mashi, alƙalinmu da shi Allah. Sannan wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama sun fi 100. Kai daga ganin haɗin da muke yi ma wannan zobe, in aka tsaya aka bayyane maka abubuwan da muke haɗa a wannan zobe, sai dai kai ka san cewa wannan abun ba don kuɗinka aka yi maka ba. Haɗin da muke yi ma wannan zobe sai dai Allah. Wannan zobe na farko muna ba da shi akan abubuwa kamar haka. Mun fitar da shi ne akan 'yan kasuwa. Ina 'yan kasuwa masu yin kasuwanci ba su ganin ci gaba, maza da mata, ko a wani duniya kake. Wallahi azimu wannan zobe sai dai in ka gan shi. Mun haɗa shi ne abu uku, da zoben shi, da sabulin shi, da hayaƙin shi. Amma ka kasance duk inda za ka yi wanka da wannan sabulin sai waje mai tsarki. In baka da wajen da kake ganin za ka iya keɓancewa mai tsarki ka yi wanka da shi, za ka iya wanke hannunka da fuskanka da shi a waje mai tsarki.
Wani kuma za ka ga yana kasuwanci ya rasa gane gaban kasuwancin shi. To wannan ɗan kasuwan da duk yake haufi akan wannan abun, za mu iya bashi zobe, sannan kuma bancin mun bashi zobe za mu bashi hayaƙi da sabulu wanda zai dinga yi yana wanka. Sannan manomi in ya kai manomi kai ko farko farkon noma ne, muna aika maka da mai allo wanda za ka aika shi gabas da yamma, kudu da arewa. Kun ga mai allon nan, wannan shine mai allo. Muna aika maka da shi gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiya za ka sa. To wallahi azim ko mutum ya maka wani mugun abu a gona wai don ya ga kana samu, to kamar ya je ya gina ya yi ma gonan shi ne. Su mata masu kasuwanci muna ba su wanda suke dafa abinci, kamar wanda suke dafa abinci ko suke yin wani dai business nasu na ɗorawa akan murhu. To ko dai ba na ɗorawa akan murhu ba ne, su ma suna da nasu. Amma masu ɗorawa akan murhu wannan za mu iya ba su shi mai allo kenan. Saboda akwai wanda za ka ga suna abinci sai a zo a halbe masu, a jefe masu murhun abinci, su rasa gane kan abincinsu ko su rasa gane kasuwancinsu. In muka baki zoben nan, muka aika miki da allon nan, muka aika miki da sabulu da kuma hayaki, muka faɗi maki yadda zaki yi, to insha Allahu ke da kanki zaki gane Allah guda ne. Sai dai in kun mana magana ta waya, mu za mu ba ku amsoshi daidai da irin tambayan da kuke mana, kuma abin da Allah ya hore mana mai maka, wanda bamu da shi mu gaya maka bamu da shi. Amma zobe ga su nan muna ba da su kala kala. Sannan muna da haƙori, ka gan shi nan, haƙori ne na maka. Akwai sirrin da muke mai idan ka sa shi a baki, idan ka sa shi a baki, in har Allah ya hore maka zaka iya, to in ka sa shi a bakinka ba sai mun ce maka komai ba, shi ma za mu yi maka bayani. Sannan muna da wannan abin shi ma na sawa a hannu ne, to za ka iya mana magana, shi kuma za mu yi maka bayani a kan shi. Muna da adadin abin da muke fitarwa. Idan wannan adadin ya wuce, saboda ilimi kullum ƙara ƙaruwa yake, idan wannan adadin ya wuce, in ma ya ƙare ba za mu ƙara fitar da shi ba sai mun gama ƙara haɗa adadin abin da za mu fara badawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Adam Muhammad, wanda aka fi sani da Bala Usha Sayyadi Kabir a cikin shirin Addini Na, Sunusu Walƙiya a cikin Manyan Mata, sannan Private Sanda a cikin Zafin Nema. Da ni da iyalina a BY Store muke siyayya.
Ga BY nan Store ku zo kantin zamani komai.
Ina kiran masoya maza da mata masu bibiyar ayyukanmu da ku garzaya ku taho BY Store domin samun wannan dama.
Farashi daidai da BY nan Store ku zo kantin zamani komai da akwai akan farashi daidai. Da farko na sanya Rabbana sarkin zamani.
BY Store, biyan buƙatar ku shine burinmu. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka.
Zamani komai da akwai.
Addinina, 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 addinina shine alƙiblana. Addinina shine hanyar tsira. Mu kyautata wa juna, mu tausaya wa juna, mu gyara mu'amala. Addinina, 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 addinina. Mu riƙe musulunci da gaske. Addinina,